Madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja, inda muke tare da Honorable, wato a Hajiya Khadijat Yusuf, wanda ke shugaban wato ƙungiyar nan ta wato a ta Tinubu, wato ƙofa ƙofa ko kuma gida gida ko ɗaki ɗaki, gamayyar kungiyoyi na wato mata da matasa dai. A Hajiya Honorable, barkanki da shigowa wannan shiri.
Yawwa, barkanka dai.
Na to, alhamdulillah. Bari mu fara da ya kike kalli yadda siyasar Najeriya take tafiya a yanzu a daidai wannan lokaci?
To, siyasan Najeriya a daidai wannan lokaci ba abin da za mu cewa sai dai mu ce alhamdulillahi. Kasan talakoki sun fito a baya, mulkin da ya gabata mun zo muna ta roƙon Allah ya kawo mana mulkin da talaka zai san ana demokradiyya a Najeriya, which alhamdulillahi mun samu, mafarkinmu ya zama gaske.
Ya tabbata.
Ya tabbata.
Na'am, to daga kamun mulki zuwa yanzu a iya cewa ya kamun ludayin shugaban kasa, ya kuka gamsu da tunda dai kun fito kwarkwata kai da kwarkwata, musamman ko kungiyoyi kun je kuna ta yaya ta shigo shugaban kasa, kun ce a zaɓe shi a yi kaza, yau gashi an cika, ya menene kamun ludayin sa ake cewa?
To, alhamdulillahi, kamar yadda muka fito muka tallata shi turo alkawarkan da ya yi wa jama'a kafin ya zama shugaban kasa, which alhamdulillahi bayan ya ci wannan kujera nashi na shugaban kasa, ya zo da tsare-tsare mai kyau wajen ya ga ya inganta rayuwar talaka. Kamar lokacin da kafin ita Betta ta bar mukaminta na minista, akwai tallafi da talakan Najeriya wanda ma ba sai ya bi ta hanya ba, saɓanin da sai kana da hanya kafin wannan tallafin ya reaching ɗinka, wanda talaka da dama sun benefiting wannan 25,000 da ta ba da a ƙarƙashin ofis ɗinta. Kuma yanzu haka akwai tallafi daga SMEDAN wanda shi DG na wajen yake badawa a ƙarƙashin mulkin Asiwaju Ahmad Bola Tinubu na tallafin 50,000 50,000, wanda jihohi kamar Yobe, ni an bani slot na mutane 1,000 a Yobe, wanda alhamdulillahi na tabbata in suna kallo na su da su tabbatar da cewa an bani form na tura musu, kuma yanzu haka presently daga jiya wasu sun fara kira na, sun samu alert.
Na'am, masha Allah. Kenan kun gamsu da yanda Na'am, to amma wasu suna ganin cewar kama akwai wasu ka'idodi da gwamnatin ta zo da su, wasu suna ganin cewar kamar sun yi tsauri musamman wajen tattalin arziki.
Mun gamsu 100%. To, wannan ka'idoji da mutane suka ga kamar yayi tsauri, ai aka ce Bature ya ce "Nothing good comes easy." Yanzu ba zai yiwu a ce idan ka gina gida haka kawai ka shige ta ba. Dole sai ka yi ayyuka, ka jawo wuta, ka jawo ruwa kafin har ka gamsu cewa eh, ka tare a gidanka. To, wannan jaririyan gwamnati ne. Abinda nake kira ga Najeriya, yan uwana matasa na 'yan Najeriya, da kada su bari watan makiya su zo su manipulating ɗinsu, su zo su ba su irin abubuwa da bai dace ba, su san cewa Asiwaju ya zo domin su ne, domin ya inganta ƙasanmu ta zama fiye da Dubai ma. So wannan step ne, step by step. Yanzu shekara ɗaya aka yi, shekara ɗaya, to yanzu muna da shekara 2. To in sha Allahu rabbi, wannan Nigerian da muke buri mu sami kanmu a ciki, insha Allah wannan step ne wanda Allah da za mu zo ga wannan burin mu zai iya zama gaske, wannan mafarkin mu zai iya zama gaske.
Na'am, mata da matasa fa a cikin wannan gwamnati din, su ma abin ya fara iso su?
Kwarai kuwa, ya fara iso su. Dalili na kuwa shine kaga kafa gwamnatin Asiwaju zuwa yanzu, ministocin da ya kafa mata, kaga wannan ya previous governments ba a samu irin like mata da yawa wajen sun participating a gwamnati ba. Amma kaga nashi more especially, like baya duba wai wane ya bashi ya zama due to his interest, a'a, yakan iya kafa like talaka. Yanzu misali zan baka, akwai wata Jamila Bio, ita ce minista babba na matasa, wanda tare muka yi gwagwarmayan siyasa da ita, ta sani na santa. To kaga ita like she is like us, amma Allah Ubangiji ya sa Asiwajinmu shi shugaban kasa ne na talaka, ya kawo ta ta wakilce youth gaba ɗaya na Najeriya. To kaga wannan Abu ne wanda dama muke burin a ce talaka an yi da shi a cikin gwamnati.
Na'am, kun dai gamsu cewa ita wannan gwamnati din ta bambanta da sauran gwamnati da suka gabata, tana yi da matasa da kuma mata.
100%.
Na'am, ƙwarai da gaske. A ranar Alhamis ake shirin kaddamar da wato tallafin nan lamunin kuɗaɗe ma 'yan makaranta. Shin ya yake ganin tasirin waɗannan lamuni, musamman abin da shafi su 'yan makaranta din?
Eh to, gaskiya wannan tsari ne mai kyau sosai, wanda kaga da yawa talakan Najeriya yana son ya fito ya yi karatu, amma saboda like ba su da hali da zai yi wannan karatun, sai kaga a haka mutum ya zama ma ɓarawo saboda ba abin yi. Yawwa, to amma wannan tallafi na student loan zai taimaka wa mutum ɗan Najeriya talaka ya yi karatu, don shi ma wata rana ya zama wani abu, ya taimaka wa iyayensa. Kaga wannan zaman banza aka ce ba na talaka bane yanzu. Wannan tsari ne mai kyau da sosai wanda zai taimaka wa talakan Najeriya.
Kwarai da gaske. Baya ga wannan, kina da wata ƙungiya ta Asiwaju gida-gida ko kuma ɗaki-ɗaki ko ina ma dai. Me ya ba ku dama a matsayin ki na 'yar arewa, kuma ga wasu wanda suka yi takarar, wasu ma daga 'yan arewa, me ya baki sha'awa kike je kike rungumar tafiyan shi Asiwaju?
Eh to, gaskiya kamar ni Khadijatu Yusuf, National Coordinator na Door to Door Youth and Women Initiative. Watan iyayenmu suna faɗa ko kuma abin da muka karanta a cikin littattafai, abubuwan da ya yi da track record ɗinsa na Lagos lokacin da ya zama shugaban gwamnan Lagos. Kaga lokacin ba haife ni ba, amma abu ne wanda akwai shi a rubuce, kuma iyayenmu sun faɗa mana irin yanayin yadda ɗan Lagos, misali yanzu ni yar arewa ce ina Lagos, to ba wannan tsangwama ko wani abu, zaka fito ka yi abin kalami lafiya, kuma ya mayar da Lagos tamkar Dubai. Tun da duk wanda yake kallo na yanzu shi karan kanshi zai tabbatar ga hakan, tun da aka maka selling ɗin shi. Misali yanzu baka yi abu ka zama ko da kansilan garin ku ne, baka yi abin da ya kamata ba, sai ka zo kana neman gwamna, to ai kaga ba zai yiwu ba. Amma aka ce Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake ganewa. To hakan ya ba mu kaimi wajen mu je gida gida, ƙofa ƙofa, kwararo kwararo, ƙauyuka ƙauyuka, mu wayar wa mutane kai cewa mu yanzu ba wai a ba mu kuɗi ba, misali kawai mu samu shugaban ƙasan da zai tausaya wa talaka wajen duk wani policy ɗin shi da ya implementing a gwamnatin shi, ya za a yi talaka ya mora, wanda alhamdulillahi ba mu yi zaɓen tumun dare ba. Tun daga hawan shugaban kasa Ahmed Bola Tinubu akwai tsarika da yawa da ya implementing wanda talakan Najeriya ya mora. To kaga alhamdulillah, haka dama muke fata. Kuma abin da muka gaya wa mutane kafin ya zama shugaban kasa sun gane da idansu, tunda kamar yadda na gaya maka a baya, tallafin da aka ba da na 25,000, mutane da yawa through door to door sun benefiting. Ga kuma wannan 50,000 50 din da aka ba da tallafi, kuma da yawa mutane sun benefiting. Ba abin da za mu ce sai godiya.
Na zuwa yanzu menene kuka amfana daga hawan gwamnati na zuwa yanzu, misali bayan abin da kuka yi ta yi?
Amfana, mun amfana kamar yadda na gaya maka yanzu a da kaga misali titi, abin da zai yanzu misali titi da yanzu bayan hawan Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, gwamnatin da ta shuɗe, musamman misali mu yanzu example da muke Abuja, kaga ai da wuya ka zo har aka gama wannan gwamnatin ta shuɗe ba kaga ka bi wani hanya kaga ana gyara ba. To kaga wannan gwamnatin Baba Bola Ahmad Tinubu, kaga ai yanzu daga AYA kana fita zaka ga ana gyara hanya, cikin gari kana zuwa kaga ana gyara hanya, ko ina kaga like ayyukan dai gashi na is visible, mutane suna gani. To wannan abu ne wanda talaka zai mora, hanya ne wanda talaka zai wuce, mai kuɗi zai wuce. To.
Wasu 'yan ƙasa suna ganin cewa kamar ita wannan gwamnatin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kamar tana fifita wasu wani ɓangare akan wani ɓangare, musamman ma ana ganin cewar 'yan arewa da kuka yi ruwa kuka yi tsaki kuka kawo wannan gwamnati din da wato ƙuri'u masu yawan gaske, sai a ga cewar duk wasu ayyuka ma kuma har ma an ɗauke wasu sassa na ɓangaren CBN, an ɗauke ina, ana ta ihu, ana ta kuka. Me ake cewa?
Shine na gaya maka, duk wannan propaganda ne na opposition party.
To, 'yan adawa.
Mu 'yan adawa. To mu dai mu 'yan arewa idan mu ya buɗe.
Kanku ya waye.
Kanmu ya waye. So aka ce kare ya ce ana biki a gidanku, ya ce a gani a ƙasa. To kaga wannan duk propaganda ne. Kamar yadda na gaya maka a baya, mu muna alfahari da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, 'yan arewa, saboda mu yayi da mu. Kuma kamar yadda a da mu ba mu san meye gwamnati ba, Gwamnatin ɗan arewa mu da ya zo ya mulka, misali, ba wani tallafin da ni da zan yi magana in particular wanda ya reaching ɗina har gwamnatin ta ƙare. Amma wannan gwamnatin da ba a arewa yake ba, amma alhamdulillahi akwai nasarori, ci gaba da yawa wanda mu muka samu kuma muka passing ɗin shi zuwa grassroots, mutanen da suka zaɓe mu. To kaga ai alhamdulillahi.
Na'am. A to, zuwa yanzu menene babban burin tafiyan ku? Misali, ku ga cewar kun kawo, akwai wani babban abin da kuke ganin kun sa a gaba, misali, don ku kawo al'ummar Najeriya, musamman ma arewacin ƙasar nan?
Eh, akwai da yawa, tunda duk wani policy, tsare-tsaren da ya yi, kaga in terms of agricultural sector akwai tsare-tsare da yawa wajen an taimakawa manoma. To kaga wannan tallafi da tsare-tsaren da shi mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a ƙarƙashin mulkinsa, kaga tallafi ne wanda zai amfani talaka, ba wai an yi shi ne saboda 'yan kudu kawai ba. Wai da kana arewa, kudu, ko ina kake zaka iya amfana ba tare da wani wai sai lallai kana wannan zone ba.
Eh, ma'ana ku tafiya kawai ko ina da ina ya shafa, ba wai wani ɓangare ba ne.
Ko ina, ba wani ɓangare ba.
To mu leƙa gwamnatocin jihohi, wanda wasu jam'iyyu, musamman ita jam'iyyar ku ta APC mai mulki, wasu gwamnonin har yanzu ana cikin wani tsananin rayuwa na talauci na abubuwa da, amma har yanzu an ji gwamnonin shiru, wanda kuma a baya ma akwai zargin cewa an ba su wasu kuɗaɗe.
Ka san shi wahala da ƙorafe-ƙorafen nan da ake ciki, wanda muke ciki gaba ɗaya, mu sani cewa wannan abin gadon shi muka yi. So kuma kafin a zo a fixing ɗin shi, dole sai mun yi haƙuri, dole sai mun yi haƙuri, wanda dukkan ɗan Najeriya ya san cewa akwai tallafi na kuɗaɗe da aka ba da wa gwamnoni don ya passing ga talakan Najeriya, wanda alhamdulillahi sun yi abin da aka ce su yi, tunda dai sun raba tallafin shinkafa, gashin nan ko ina ya tafi viral, mun gani. Kuma mu ma karan kanmu, misali ni zan yi magana a jiha ta yar Nasarawa, wanda tallafin da mai girma gwamna AA Sule ya ba da har kofan gidanmu ya je. To kaga aka ce gani ya kora ji.
Na lalle dai kan. To ba kya ganin cewar a wasu suna ta, musamman ita jam'iyyar adawa PDP, tana ta magana a kwanakin baya, ta ce shugaban kasa ya gaza, ya sauka ya yi murabus?
Wannan duk propaganda ne na gaya maka. Duk aka ce wanda ya rasa ido, ko ba haka ba? Yawwa, to wannan duk haushi ne. In ba haka ba, ai inda su ne suke wannan mulki, ba za su yi abin da Asiwaju ya yi ba. Shekara nawa suke mulki su PDP? Kaga sun shekara 16 suna mulki, amma ni ba wani impact ɗin da suka yi wa talakan Najeriya kamar da yanzu Asiwaju shekara ɗaya ya yi a mulkin shi, amma abubuwa da ya yi wanda na irgo maka, wanda abin alfahari ne talaka ya zo ya fice ya amfana. Amma kaga su sun yi ba musamman ana yi ba, sai dai kawai sun yi mulkin ne da su da 'ya'yansu.
To su jam'iyyar PDP.
Yawwa.
Na'am, to wannan haka yake. Idan muka je abu na gaba, mu kalli misali baya ga kin yi maganar cewar irin a rabon kayan tallafi, wanda kun ce kun tabbatar cewar gwamnonin nan sun yi abin da aka saka su. Ba kya ganin cewar akwai wasu ababe da shi shugaban kasa ya kawo, musamman na baki misali da irin hoɓɓasan da yake ta yi a arewacin Najeriya, har yanzu ana ta fama da matsalar rashin tsaro? Shi me da ake cewa kai?
Rashin tsaro gaskiya, a kasan kamar yadda na maka bayani a baya, abu ne wanda dole sai an bi mataki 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 kafin a ga. Ba zai yiwu a ce instant, like kamar daga shekara ɗaya iya magance matsalan tsaro ba. Dole akwai matakin da ya ɗauka wajen tabbatar da tsaro a arewacin Najeriya, wanda alhamdulillahi yanzu ba ka da wani hoppi, ba ka da wani tsoro, za ka tafi daga Abuja zuwa Kaduna lafiya lau, har sati ɗaya biyu baka ji an ce an yi kidnapping ba. To kaga wannan zai tabbatar maka da cewa yana iyakan iyawansa ya ga ya inganta tsaro a Najeriya.
Na'am. To me za ke cewa dangane da misali irin yadda al'umma 'yan ƙasa suke ta ganin cewa ana cikin wahala, ana cikin ƙangi har yanzu, kuma dai wanda shugaban ƙasa mun ji ya ba ita hukumar kwastam dama cewa ta fitar da abinci ta je ta bayar wa mutane wanda suka ta ƙwace musu akan iyakoki da dai makamantansu? Kin yi maganar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a farkon jawabin ki cewar mutum ne wanda ya san tattalin arziki, lura da irin yadda ya bunƙasa jihar Legas. Shin a yanzu kina da ma'ana kina da ƙwarin gwiwar Asiwaju zai iya maimaita mulkin da ya a jihar Lagos na irin fikira da basira da baiwa da ya samu wajen bunƙasuwar tattalin arzikin jihar Lagos?
To ai kamar yanzu shi ilimi, mutum ko da ya tsufa ya mutu da abin shi zai tafi, abu ne wanda ba a gadon shi. Insha Allahu muna ji a jikinmu Zai yi fiye da abin da ya yi a Lagos.
Me yasa kike samu wannan ƙwarin gwiwa?
Saboda yanzu kamar alhamdulillah ka mention custom ɗin nan kwanaki da ya ba sai a raba shinkafa buhu ɗaya, in kana da katin ƙasa, wato national identity card, kana nunawa, with 5000 za a baka wannan shinkafa. Kuma lura da kaga yanzu mu support group ne wanda a da idan aka yi aka ci zaɓe ana mantawa da mu, amma alhamdulillahi wanda ka san mu support group ne, amma bayan an ci gwamnati Asiwaju Ahmed Bola Tinubu bai manta da mu ba. Mu a karan kanmu a ƙarƙashin door to door ya ba mu shinkafa, mun raba shinkafa, kaga mun raba a Nasarawa, Abuja, Kaduna, Kano. To wannan shinkafa kowane state mun ba wa mutane 10,000, kuma a ƙarƙashin gwamnati kowane jiha, kuma shi a jihohi guda huɗu nan da na lissafa maka. Kuma Asiwaju Ahmad Bola Tinubu shi ya ba mu wannan shinkafan don mu rabawa wa jama'a. To kaga wannan in dai har za a iya shigar da ma support group a ciki da kuma irin like kamar yadda ka faɗa, ya nuna ba a manta da talakan Najeriya ba.
Na'am, ma'ana dai taimakon irin ku, irin waɗannan ƙananan ƙungiyoyi na siyasa din yana nuna cewa taimakon talaka ne kai tsaye, domin ku ne kuka fi kusanci da su.
kusa da
A to zuwa yanzu menene wani abin da aka saka a gaba, kuma menene abin da talaka suke jira? Domin su da yanzu abin da ya damu 'yan Najeriya abu biyu ne: wannan tsananin tsadar rayuwa da aka shiga, hauhawan farashin kayayyaki, ga man fetur ya yi tsada, ga abubuwa sun taɓarɓare. Akwai wani shiri watakila a nan gaba, duk da ba dai watakila kina da masaniyan watakila ko akwai nan gaba za a iya fita daga cikin wannan kangi?
Insha Allahu za a fita. Komai ya yi zafi maganin shi Allah. Kuma Asiwaju Ahmad Bola Tinubu yana nan dare da rana yana ta ƙoƙarin ya ga ya strategizing policy wajen yadda za a kawo ƙarshen wannan situation ɗin da muke ciki na tsadar rayuwa.
Na'am, kin yi mentioning wasu jihohi guda huɗu cewar kun je kun raba, kin ba da misali da nan birnin tarayya Abuja da jihar Nasarawa da jihar Kano da jihar Kaduna. Shin wannan abun da kanku kuke rabawa ko kuma gwamnati kuke zuwa, ku gwamnatin jihar kuke zuwa kuke bata?
Wallahi da kanmu muke zuwa muke rabawa, saboda kaga mu muka je ƙofa ƙofa, muka je muka ce su zaɓe mu, Ahmad Bola Tinubu. To kaga wannan ya tabbatar cewa mun tabbatar musu da cewa gwamnati tana yin su, tunda mun je mun nemi ƙuri'an su kuma sun ba mu. Kaga kuma wannan ya tabbatar da cewa gwamnati tana yin sun da har mun bi su ƙofar su, yanda muka bi su muka je muka convincing ɗinsu suka zaɓe mu, haka muka bi su ƙofa ƙofa muka je muka ba su wannan tallafi na abinci.
Na wasu suna ganin cewar ita jam'iyyar ku ta APC kamar yar sharholiya ce, ma'ana kawai abubuwa jin daɗi ne kawai na more rayuwa kuke ta yi, irin abubuwa ga shugaban ƙasa kullum tafiye-tafiye kawai yake ta yi, kawai akwai abin da ake.
Ai wannan tafiye-tafiyen da yake yi don mu yake tafiya.
Ko
don mu 'yan Najeriya. A'a, mu don mu, ina ce mu ina nufin 'yan Najeriya, tunda ainihin 'yan Najeriya ce. To don mu yake tafiya a ƙasashen waje wajen nemo intervention zuwa ga Najeriya. Yanzu zai zo ya zauna, an bashi shugaban kasa don ya zauna ne yana kallon mu a Najeriya ko kuma yana bacci? Ai ba zai yiwu ba. To dole zai je ƙasashen da suka bunƙasa ya zo ya nemo mana tallafi, wanda alhamdulillah tafiye tafiye nan da yake yi akwai impact wanda talakan Najeriya insha Allahu rabbi policy mai kyau wanda zai mora.
Amma kina da yakinin cewar, me yake baki ƙwarin gwiwan cewar wannan abun da 'yan Najeriya kullum da ake cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, akwai abubuwa da tare da ake yi musu ne na haƙuri din?
Eh, akwai. Tunda yanzu misali yanzu kaga Ramadan muka shiga, so akwai da yawa mutanen talaka wanda maybe za su ci abinci so ɗaya, kuma yanzu ga azumi ya zo, ta yi su zo su buɗe baki ba abin da za a ci. Yanzu akwai tsare-tsare wanda da jiya ma za a yi, amma due to some reason ba a yi ba, na a raba kayan abinci, wanda kamar yadda na gaya maka gwamnati bata manta da mu ba, tunda an jawo mu mu support group a cikin tsarin gwamnati wanda muke yawo grassroots, muke sanin matsalolin mutane, wanda alhamdulillah ina zaune aka kira ni, shi dan shugaban kasa wato Seyi Tinubu, akan in zo in karfa kayan abinci wanda za a raba wa mutane, ba ma ya door to door kadai ba, support group da yawa an sa su a cikin wannan tsari na raban abinci.
Na'am, kuma kina da yaƙinin cewa abin zai kai ga talakawa?
Insha Allahu rabbi zai kai ga nasara.
To a kusan lokaci na ta hararon wanda mu je hutun rabin lokaci, in dan baki dama ki numfasa. A idan muka kalli tsarin tafiya da wannan gwamnati din, Har yanzu dai abubuwa sun ƙi gaba sun ƙi baya. Zuwa yanzu a waɗannan ministoci, wasu ma ana ganin cewar kamar kawai ba sa ma wani aiki. Sha ministocin da kuke ta gani na wannan shi shugaban ƙasa ɗin, domin abin da sanar yake na tambaya din, an je shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana gaya masu zuba hannun jari a Qatar cewar duk wani wanda yake jami'in gwamnati ne mai cin hanci da rashawa a wajensu, to su kawo rahotonsa. Shin ba ganin a cikin wannan watakila akwai abubuwan da ba za a iya rasa ba?
Eh, to kaga kamar yadda na gaya ma, akwai policy, yana ɗaya daga cikin policy ɗin shi na coordination wanda ya ba wa Hadiza Bala Usman, wanda ita ce idon shi a duk ministries ɗin, wanda idan har ba a yi ba daidai ba ana kai mishi report yadda zai ko da dan cikin shi ne, idan yayi ba daidai ba zai sauke shi. To kaga wannan ba a taɓa yin haka a Najeriya ba, wanda shugaban ƙasa zai sa ministoci kuma ya bi abubuwan da suke a ministry ɗinsu, wanda idan ba bai ga ba daidai ba ya sa a cire, idan ya ga ba daidai ba ya sa a cire mutum. To kaga wannan tsari ne wanda zai ba su kaimi wajen su yi abin da aka sa su don su yi.
Zuwa yanzu wasu ministoci ne kuka yaba da aikinsu?
Eh, to gaskiya kaga Wike, mun yaba da aikin shi sosai. Minister of Agric mun yaba, kai duk ministocin da suke ƙarƙashin wannan gwamnati mun yaba da aikin su sosai. Ba abin da zamu ce sai dai su ƙara ƙaimi wajen ganin sun tabbatar sun yi abin da talakan Najeriya zai benefiting, saboda talakan Najeriya su suka fito suka yi ruwa suka yi karfiya har Allah ya sa aka kafa wannan gwamnati.
Akwai sako da yake son ki ba ma 'yan Najeriya misali dangane da abubuwan da ake ta ciki?
Eh, ina son akwai sako da nake so na ba ma masu kallo na 'yan Najeriya da dan Allah mu yi haƙuri, mu zama masu fahimta. Insha Allahu rabbi wannan abu dai zo ya zama history. Kuma Asiwaju Ahmad Bola Tinubu mutum ne wanda jajirtacce, da shi da mataimakin shi Kashin Shatima ba su bacci wajen sun ga like talakan Najeriya ya samu like abin da zai ci, ya samu wajen zama, ya samu wuta, ya samu ruwa, ya samu duk wani basic needs wanda ya kamata ya samu a gwamnatin nan. Kuma kada mu bari like enemies mu, enemies of progress, su zo su convincing din mu su ce wai ana wahala, ana wahala. Mu san wannan abu gadanta aka yi, kuma wannan jaririyan gwamnati ne. Insha Allahu rabbi nan da shekara 2 in Allah ya yarda komai da komai zai stabilize, Najeriya zai zama kamar yadda muke burin Najeriya mu ta kasance. Insha Allahu za mu wannan Najeriya za mu riske shi nan ba da dadewa ba.
Na'am, to a kira ta misali kin ba da ga matsalar wutar lantarki, ga matsalar yanzu ruwan sha ma a mazaunin birnin tarayya Abuja, ruwan ma yana so ya gagari mai ya gagari talaka. A kin yi maganan kin ce shugaban kasa baya iya yin bacci, mataimakin shugaban kasa ba sa iya yin bacci, suna tafiya ba dare ba rana domin ganin cewa sun fitar da 'yan Najeriya cikin wannan halin da suke ciki. A baya kin yi maganan kin ba da misali Betta Edu, irin waɗannan kuɗaɗe da suka bayar kafin ta bar wannan kujera din. Zuwa yanzu akwai wasu ababe da za su nan gaba?
Insha Allahu, kamar ai yanzu ma ba wai ma nan gaba ba, yanzu haka akwai ababe da yawa na tallafi wanda yake reaching Najeriya. Ai na faɗa maka a baya, in Najeriya kamar tallafi na 50,000 50,000 ɗin nan yanzu ana targeting mutane miliyan 10, mutane miliyan 10. To kaga yanzu policy ne wanda yanzu nan ake yin ta. Kamar na Yobe jiya na gaya maka, daga shekaran jiya suka fara kira na, sun fara samun wannan tallafi. To ba wai Yobe ne kadai ba, a jihohinmu na arewa kaga akwai Kano, akwai Sokoto, akwai karan kan Nasarawa. Duk wannan jihohi da na lissafa maka a arewa take. To in Allah ya yarda su kwantar da wanda ba su samu ganin wannan alert ɗin ba su yi haƙuri. In Allah ya yarda, in dai har sun cika wannan form da online da kuma wanda za a basu wanda ya zo daga hannun mu 'yan support group, insha Allah rabbi wannan tallafin zai reaching ɗinsu.
Me yake ba ku ƙwarin gwiwa dangane da ita wannan gwamnati Asiwaju Bola Ahmed Tinubu?
Eh, to abin da yake ba mu ƙwarin gwiwa, ina riga na faɗa maka shi a baya. So duk wannan misali gwamnatin da aka kafa ta shekara ɗaya, amma talaka ya zo ya ce maka ya samu kaza, ya samu kaza, ya samu kaza, kaga yana da hope. Wannan renew hope din na Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, insha Allah muna kan ma samun shi, kuma ba wai samun ya tsaya ba. In Allah da muna ci gaba da samu duk wani tsare-tsare. Yanzu kamar student loans ɗin nan, kaga da yawa talaka, dan talaka aka yi shi. To kuma kaga talaka zai amfana. Tallafi na sana'o'i yanzu 50,000, kaga masu ƙananan sana'o'i kaga zai taimaka musu wajen bunƙasa sana'ansu.
Na'am, to menene saƙon ki ga 'yan Najeriya?
Sakona da ɗan Najeriya, mu ƙara haƙuri. Haƙuri shine matakin nasara, kuma mu sani cewa wannan jaririyar gwamnati ne, kuma dole sai mun haɗa da addu'a wajen Allah Ubangiji ya taimaka musu wajen yadda za su yi su gudanar da mulkin su a shekara 4 nan ba tare da talaka ya samu wani me ake kira, wani like talaka dai ya san an yi da shi. So da Allah mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Wannan situation ɗin da muke ciki na tsadar rayuwa da kunci da me, mu sani ga dansa aka yi. Dan Allah mu yi haƙuri. In Allah ya yarda, Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, Renewed Hope ɗin shi, in Allah ya yarda, it will be possible to 'yan Najeriya gaba ɗaya.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa muka yi tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda tattaunawar ke kasancewa tare da Hajiya Khadija Yusuf, shugaban ƙungiyar ta Door to Door, wato a Women and Youth Initiative na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Kuma kun ji irin tattaunawar da muka yi da ita, inda kuma ta bayyana ababe da ci gaba da nasarar da ake ta yi dangane da yadda ake tabbatar da ita wannan mulki na shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da kuma kiran da ta 'yan Najeriya da cewa su ma su yi haƙuri kamar yadda shugaban kasa yake ba 'yan Najeriya haƙuri, yake ƙara tabbatar musu da cewa za a samu ci gaba, za a samu nasara. Mataimakin shugaba, to ita ma ta bi wannan mataki din, ta ce a 'yan Najeriya a yi haƙuri kamar yadda kuka ji daga bakinta. Za mu je hutu rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun da muke tare da Hajiya Khadija Yusuf, wanda take shugaban wato coordinator na wato Tinubu Door to Door, wato Women and Youth Initiative, wanda mun tattauna ababe da yawa dangane da tafiyar shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da dai makamantansu. A Hajiya, barkanmu da dawowa.
Yawa, barkan ka dai.
To alhamdulillah, mun tattauna ababe da yawan gaske. Kafin mu zo mu ga shawarwari da zaki kira ga 'yan Najeriya, menene yake baki sha'awa dangane da tafiyan shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu? Ma'ana kun yi tafiyan campaign, akwai wani abin da yake ga ya burge, ko kuma dai wannan da daɗin tarihin da yake karanta wanda kuma aka baki labari shine ya sa ki jin cewar da ki tallata shugaban kasa kuma da ke tallata manufofinsa?
Eh to, mun yi yawon kamfen da shi, mun tafi jihohi da dama da shi, wanda a matsayina na talaka, kaga akwai yanda ban yi tunanin ma zan iya shiga ba lokacin kamfen, kuma amma na shiga, wanda ba kyama tsakanin talaka da mai kuɗi, duk yanda suka shiga zaka shiga wajen tallata shi da aka je yi na jihohi don wannan tour da ni aka tafi. Kuma alhamdulillahi ban ga wani kyama ko wani abu ba, ni da kaina zan ba da misali. Kuma kamar yadda na maka bayani a baya, through his track record, wannan track record ɗinsa a baya lokacin da yake gwamnan Lagos ya jawo hankalin 'yan Najeriya da dama wanda suka san me suke yi wajen ganin cewa sun bashi ƙuri'ansu, suna tabbatar cewa zai mana fiye da times 100 ɗin abin da ya yi a Lagos.
Na'am. To akwai wasu abubuwa, misali irin kamar abubuwan da kika lura wanda kina ganin cewa lallai shugaban kasa ɗin nan ya cancanci dama wannan kujera din, ko kuma dama ya kamata a ce shine ya jagoranci ƙasar nan, irin abubuwa da yake wanda misali watakila tun da kin ce mu'amala ta siyasa ta hada wanda kun yi tafiye-tafiye da dama.
To ka san shi shugaban mu Ahmad Bola Tinubu mutum ne, he is creative, wanda in terms of infrastructure, ka gane, so akwai tsare-tsare da yawa wanda zai kawo wa Nigeria, wanda ba ma yanzu misali mutum zaka ga ya biya kuɗi ya tafi Dubai hutu don ya huta, kaga lack of infrastructure ne a Nigeria. To kaga wannan tsare kan wanda in Allah ya dai alkawari zai yi wa 'yan Najeriya, wanda za su daina kallon wani country tana birge su, face su zauna a ƙasansu su ji daɗi. Duk yanda suke so su tafi a Najeriya wajen jin daɗin rayuwa za su tafi. Kuma harkan karatu, misali kaga an cewa za a je ƙasan waje a yi karatu, to wannan inganta karatun nan, policy ɗin a educational sector, in ka duba tsare tsarin tsarukansa a wannan yanayi, wanda Allah ya taimake shi ya yi wannan burin namu ya cika, za mu daina tunanin ma mu je kasan waje mu yi karatu, wani strike, wani abu, duk zai zama mana wani pass in Allah ya yarda.
Na'am, to baya ga waɗannan ababe, me ya kamata a misali a ce an yi Domin ganin cewa wannan gwamnati ta duko, musamman 'yan Najeriya, me ya kamata su yi wajen ganin sun taimaki wannan gwamnati?
To, abin da 'yan Najeriya ya kamata su yi, whether like student ne kai, ko ɗan kasuwa ne kai, ko ɗan Hausa, wasan 'yan Hausa, 'yan Kannywood ake kira, ko da 'yan Nollywood. To, wannan lokaci ya kamata a ce su fito su wayar wa 'yan Najeriya kai, saboda kaga suna da mabiya. Idan ka ce 'yan wasan ƙwallo, mutane 'yan arewa misali, Kannywood, suna kallon su ne a matsayin madubin dubawansu, don duk abin da suka yi tallata yana ɗaukan hankalinsu. To, lokaci ya yi wa'anda za su dinga wayar wa Najeriya kai, musamman 'yan arewa, su wayar da su kai duk wannan hardship ɗin nan da ake ciki ba wai Najeriya ne kadai ba, duk duniya ne gaba ɗaya. To, alhamdulillahi, mu yi ma gwamnatin Baba Ahmad Bola Tinubu addu'a, Allah Ubangiji ya ba su kaimi wajen su ga sun aiwatar da duk wani alkawarurrukan da suka yi lokacin zaɓe.
Shugabanninku da suke jagorantar ku kuma, menene da ke cewa?
To, shugabanninmu da suke jagorancin mu, abin da zan ce musu, su ji tsoron Allah, saboda mulki ne Allah ya ba su, ranar gobe kiyama zai tambaye su. Su yi iyakar iyawansu su sauke nauyin da ya rataya a kansu, tunda sun yi alkawari ne za su yi abin da ya sa aka zaɓe su. So su yi iyakar iyawansu su ga sun yi abin da suka yi alkawarin cewa za su yi, saboda ɗan Najeriya ni abin da ya sa nake yawan magana akan 'yan Najeriya talakoki, saboda idan ka je layin polling unit lokacin zaɓe, da ka ga yawanci majority talaka ne. Masu kuɗi ba su kai fita su je su yi wannan su casting vote ɗinsu ba. Talaka ne zai je ya fito zafi rana, kuna ruwa, sanyi, zai zo ya fito ya ga ya zaɓe ka. To, ka ji tsoron Allah, ka yi abin da shi ma zai san eh, bai yi da na sanin zaɓen ka da ya yi ba.
Na Hajiya Khadija, wasu suna ganin cewa idan aka tura mota takan bar mutane da hayaki. A watakila a iya cewa ƙungiyoyin nan an fara mukamai, wasu suna ganin cewa ya kamata a ce lokaci an ba su mukamai, ko kuma wasu iyayen gidansu da suka sha wahala suka kashe kuɗaɗen su, amma har yanzu ji kake shiru.
Wannan gaskiya, gwamnatin Baba Ahmadu Bola Tinubu ya yi daban da na sauran gwamnatin da ta shuɗe.
Ina ta yi?
Tun da misali da zan baka ita ce Jamila Bio, Minister of Youth. Kaga ita ce shugaban, kamar yadda nake shugaban Door to Door, ita ce take shugabancin Progressive Young Women Forum. Kaga wannan support group ne na wajen ganin cewa Asiwaju, na taimakawa Asiwaju lokacin kamfen. To, kaga yau ita ce minista, ba ƙaramin minista ba ma, babban minista. To, kaga wannan example ne wanda yake taba duk wani mai hankali, zai taba ya sai eh, lallai wannan gwamnati na talaka ne. Kuma an ka lura da cewa su yan community engagement ɗin nan da aka ba su, kaga na North Central Building, wannan yar support group ɗinmu ne na City Boy ɗaya ne take tare muka je muka yi conversing mutane daga ƙauyuka, communities. Akwai videos da yawa wanda zaka gani da ita lokacin a field work wanda muka yi. Yanzu ita ce community engagement, SSA community engagement na mai girma shugaban kasa. Akwai Yakasai na Northwest, shi ma yana da support group irin na Door to Door. Kaga yau mai girma shugaban kasa ya appointing ɗinsa senior special advisor ɗinsa na community engagement. Haka kuma na North East, shi ma duk kaga an bamu wannan clean example ne wanda ba a tura mota ya bulbuɗe mu da hayaki ba, wanda an yi da mu. Kuma muna godiya sosai wa mai girma shugaban kasa wajen a gwamnatin shi ya jawo talaka wa'anda bai manta da ƙoƙarin da muka yi ba, yana sane da mu, wanda alhamdulillahi haka ake so da.
Na'am, to ba ga waɗannan ababe, wani kira kike wa matasa domin ganin cewa sun ci gaba da ba da duk gudumawarsu wajen ganin cewar a mulkin nan ta musamman 'yan Najeriya, ba wai kawai ga wasu matasa ba?
To, 'yan Najeriya, kaka yanzu misali zai yi wuya ko mota ka shiga kabu-kabu da aka ga yawanci ana attacking gwamnati. To, duk yanda kake ciki, ka zama wakili na kishi, ba wai don kana APC ba ko PDP ko wani abu, ka zama kai ka yi magana a neutral, kai dan Najeriya ne. Ka yi ƙoƙari ka ga ka wayar wa mutane kai su daina zagin gwamnati, su sani cewa duk wani addu'a da muka yi wa gwamnatinmu zai shafe, in ya shafe su suka lalace, mu ne da asara. To, gumma mu dinga musu addu'a a masallatai, coci-coci, ko ina, ko da baka da addini, ya kasance ka yi ma ka participating wajen yi ma gwamnatin nan addu'a.
Don yi mata addu'a shine kadai zai bata kaimi wajen daga ta yi abin da aka zaɓe ta don ta yi.
Wani kira kike wa sauran waɗanda suke da fushi na cewar sun tura motan da yanzu ita hayakin da ma basu mata wannan?
To, sai dai in ce musu su yi haƙuri, wanda maybe ba su da kusa da gwamnati. To, waɗanda suke kusa da gwamnati, alaƙi ne a kansu da su ringa wayar musu da kai. Kaga mutum misali yana ƙauye, ya ba da gudunmuwansa, maybe ba he's not on social media, baya shi da babban waya wanda zai ga abubuwan da suke faruwa a zahiri, ba wai a shafukan yauwa, a zahiri abubuwan da yake faruwa ba su da shi. To, mu ya kama wakilai, ya kamata a ce wanda muke kusa da gwamnati mu da dinga tafiya grassroots, muna wayar wa kai al'umma, muna wayar musu da kai cewa wannan gwamnati bata manta da mu ba. In Allah da tana iyakan iyawanta ta ga talakan Najeriya ya more wannan demokradiyya, tunda Asiwaju Bola Tinubu ba wai dan yayi kuɗi bane, tunda kowa ya san shi, shi mai kuɗi ne abin shi, zai iya rayuwa har ya mutu ba zai yi talauci ba. Amma ya so wannan mulki na shugaban ƙasa ne saboda ya ga talakan Najeriya in rayuwar shi ya inganta, ya yi rayuwa kamar da kowa. To, shine dalilin da ya sa
Menene a babban albishir ɗinki ga 'yan Najeriya?
Babban albishir ɗina akan Najeriya shine da suka kasance masu like haƙuri, kuma ina mai tabbatar musu da cewa wannan Najeriya da suke buri su ga sun tsinci kansu a ciki, in Allah ya yarda it will be possible, tana nan dab in Allah ya yarda, da taimakon Renewed Hope na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu an Kashin Shatima.
To, wani haka yake. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tare Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun da shirin ya kasance tare da wato tattauna da Khadijat wato Yusuf, wanda take shugaban wato a Tinubu wato a Door to Door, wato Youth and Women's and Initiatives. Sannan kuma kun ji irin batutuwa da muka tattauna a daidai wannan lokaci. Kasancewar Khadija akwai ayyuka da yawa a gabanta, a wannan ma iya cewa alfarma muka samu hatta iya zama ta a daidai wannan lokaci din, saboda ta bada gudunmawa dangane da wayarwa mutane kai dangane da ita wannan tafiya ta shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. A daidai wannan lokaci za mu yi bankwana da ita, wanda zan ci gaba da kasancewa tare da ku gami da buɗe muku layi wanda ke kiraye kirayen ku ku bayyana na kurayen dangane da abubuwan da muka tattauna, tare da fatan za ku ci gaba da kasancewa da akwatin talabijin ɗin kan Kaftan TV Hausa. A yanzu kan sai mu ce a dakace mu.